Wato jama'a, idan babu rami to me ya kawo rami? Abubuwa guda biyu sun faru a cikin daren nan zuwa safiyan nan. Abu na farko shine a ƙasar mamaya. A yau ɗin nan suka fitar da state emergency, wato dokar ta ɓaci na hana fita daga cikin gidaje ko kuma na ƙaurace wasu garuruwa da wasu yankuna, saboda suna tunanin cewa radiation na nukiliya zai iya shafar su. To sai dai muna tunanin cewa harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai shekaran jiya wataƙila ya ɗan taɓa wasu abubuwa na nukiliyan, wanda shi yasa aka umarci wasu garuruwan da kuma wasu garuruwan su tashi su bar wannan gurin. Wannan mun san me dalilinsa. Dalili na biyu kuma sai ƙasar Kuwait, wanda a jiya da daddare zuwa safiyar nan ta fitar da gargaɗin cewa mutane su yi ƙoƙari su fice su bar wasu yankuna ko kuma ma su bar garin gabaki ɗaya, wato su bar wasu su bar ƙasar ko kuma su bar wasu garuruwa, saboda suna da bayanan sirri cewa akwai radiation na nukiliya wanda zai iya shafar su. To me ya haɗa Kuwait da nukiliya, ke da baki da nukiliya? Sannan kuma jin wannan faɗarwar daga gwamnatin, a yanzu haka dubun dubatan jama'a ne suke barin Kuwait suke tsallakowa wasu ƙasashe na yankin Middle East, wato na maƙotansu kenan. A yanzu haka zahama ce, wato go-slow ya cika dukkan wasu bakin bododi waɗanda suke maƙota da ƙasar Kuwait kenan. A yanzu haka magana nake yi muku, ƙasashe guda uku wanda suke maƙota dab da dab kuma suke aminan juna, an buɗe free akan kowane ɗan Kuwait da ya ƙoƙari ya shiga wannan ƙasar, inda gwamnatin ƙasar ta fito ta tabbatar da cewa sun samu bayanan sirri na radiation, wato guban nukiliya, kar ta zo ta shafe su ta gama da su. Sun fara ƙauracewa suna barin garin. Amma nukiliyan kuma daga ina za su taso? Su dai sun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta da nukiliya. Sannan ko kuma American tana tunanin cewa saboda an riga an mata kamun kazar kuku, an kama maƙogwaranta, ta buƙaci ta kubce, abin ya gagara kubcewa, kuma ta buƙaci ta yi sulhu, abin ya gagara sulhu. Ƙasar Iran ta riƙe su, ta kama su kuma ta riƙe su kuma ta shaƙe wuyansu, kullum cin su da yaƙi take. Ko shine suka fara tunanin yanke shawarar cewa za su yi amfani da nukiliya, shine suka fara umartan dukkan wasu ƙasashe da suke makota da Jamhuriyar Musulunci akan su kiyaye ko kuma su tashi su bar wannan gurin. To dai wannan abin yana da ayar tambaya sosai, saboda haka sai mu ƙara dagewa da addu'a, a ci gaba da addu'a, komai zai iya faruwa, saboda su dai sun tabbatar da cewa ƙasar Amerika da ta fice ta bar yankin Middle East ba a ya zama babu ita, to gwara a ce babu gabaki ɗaya wa'annan ƙasashen take mallaka, ko kuma da a ce ƙasar mamaya ta tashi a yankin Middle East, to gwara a buga idan kowa ya mutu. To suwa za su buga? Sai dai su buga Jamhuriyar Musulunci. To kuma Jamhuriyar Musulunci bi iznillahi, a bisa wannan abin addu'o'in da muke yi, ba su taɓa samun nasara a kanta ba. Sannan muna sa ran insha Allah ko da ma da shi din za su yi amfani, sai dai ya ƙare a kansu, kamar yadda abubuwan mugun nufin da suke ta yi yake ta ƙarewa a kansu, har aka kai ƙadamin maganar ambaton nukiliya, ko kuma aka kai ƙadamin umartan wasu ƙasashe waɗanda suke makota da su akan su tashi. Saboda haka abin fa lamarin babba ne, sai dai a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya kare wannan ƙasa take wa Musulunci aiki, take wa addinin Allah aiki, take kuma jihadi, kuma take kira a bi Allah. Ubangiji Allah ya ɗaura su, ya ɗaura ta akan wa'annan maƙiya Allah, maƙiya annabi, kuma munafukan addinin Musulunci. To dai a yanzu sun tabbatar da cewa babu gudu ba ja da baya, sun buƙaci sulhu a biya gagara, sun kai kuma harin babu nasara, in dai sun kai to sai an musu abin da ya fi wannan. To shine muke tunanin cewa za su yi amfani da wannan ƙasar da ta umarci kowa ya bar ƙasar, wataƙila su yi amfani da ƙasar su aiwatar da nukiliya, wanda insha Allah hakan ba zai taɓa faruwa ba. Kuma ko da sun yunƙurin hakan, muna sa ran bi iznillahi sai dai ya ƙare a kansu. Sai dai a ci gaba da addu'a, komai zai iya canjawa. Wannan yaƙin kawai sai mama ta gani. Su suka fara shi saboda suna tunanin cewa akwai daidai yadda suke tunanin abin zai kare. To kuma yanzu gashi sun fara shi, ba su da ikon barinsa, saboda waɗanda suka tsokano ɗin su kuma su suka faru, amma kuma yanzu yaƙin yana hannun Iran, ita kuma ta riƙe yaƙin kuma tana ta ci gaba da gwabzawa, su kuma sun gagara yadda za su yi su fusge. To dole ne fa sai dai su yi amfani da wannan makamin. Saboda haka sai a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu, amma komai zai iya. Wato jama'a, harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya da daddare, ta kai wasu benaye dogaye kusan guda biyar farmaki, wato a babban birnin Tel Aviv, wanda ana tunanin sama da mutum 1,000 sun mutu. Ba a san iya adadin waɗanda suka jikkata ba a wannan benayen. Dogayen benaye ne, kuma ta yi amfani da wannan missile ɗin nata mai rarrabewa, mai sa ƙasar mamaya kuka, mai sa ƙasar mamaya ihu, wanda sai makamin ya zo daidai sararin samaniyan ƙasar mamaya kawai sai ya zama guda 100 ko kuma ya zama guda 150. Guda ɗaya ne za a ɗauko, Za a harbo. Yana shigowa daidai inda ya kusan sauka, wanda da saukarsa da tsakanin sai ya zo daidai kusan sauka kawai sai ya faffaje, ya babbaje, ya babbaje. Kuna ganin dai irin bidiyon da suke yawo. To wannan makamin duk duniya a yanzu ba makamin da ƙasar mamaya take tsoro in ba shi ba. Ba makamin da yake ƙasar mamaya take tsoro in ba shi ba. Wato Iron Dome ɗinsu, kuma in ce THAAD ɗinsu mai kakkaɓo missile, ga baki ɗayan shi kwansansa bai baya wuce kwanso 12 a ciki ko kuma kwanso shida, nan uku nan uku, baya wuce shi gaba ɗaya. Wato in na ce kwanso, ina nufin irin makaman da suke fita daga cikinsa su je su buge makami kenan. To idan ƙwaya shida ne a jikinsa ko ƙwaya tara ne, to idan ya tafi iya ƙwaya tara zai daka. Sauran kusan guda 90 ɗin nan ko guda 100n nan zai babbazu ne ya sauka, kuma idan ya sauka ba ƙaramin ɓanna yake yi ba. To a jiya jiya dai Jamhuriyar Musulunci da daddare ta musu mugun ɓanna, wanda har yanzu ana nan benayen sun rikito, sun rikita da mutane. Ana nan ana ƙoƙarin yadda za a ƙwaƙulo wannan mutanen. Ana nan ana ƙoƙarin yadda za a ƙwaƙulo da wannan mutanen. Kuma wannan har-haren ya biyo baya irin harin da jiya suka kai a wanda muka baku labari sun yi ƙoƙarin su ga sun lalata wutar Jamhuriyar Musulunci. Allah bai ba su nasara ba, wanda ya ɗan shafi gurare daban, kuma an ɗan samu shahada, an samu shahadar mutane kaɗan, wanda Jamhuriyar Musulunci ta ƙara maida musu da martanin da fiye da nata. Daman ta faɗa, idan aka kashe mana sai mun kashe muku, idan kun mana dama dama za mu muku dama dama. To yanzu dai gabaki ɗaya a wannan abin da ya faru ɗin sun rasa yadda za su yi. Benaye ne dogaye guda biyu aka rubuta musu su gabaki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Yanzu haka mutane ne ake ta ƙoƙarin ƙwaƙulo su banda wanda suka mutu. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta
To fa jama'a, wannan makamin shine makamin Sijjin, dodon makiya Allah, dodon makiya Allah. To kamar da yadda kuke ganin wannan saƙon a kafa ne ta sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka wallafa wannan saƙon, inda suke ce wato ɗaya daga cikin wannan ɗaya daga cikin wakilansu ne, wato mai girma Sijjin yana saman hanyarsa ta zuwa ƙasar shedanu, ƙasar Isra'ila kenan. Wato maganar gaskiya dai, ɗazun nan ƙasar Isra'ila sun kasance sun kwashi kashinsa a hannu sosai, sun kwashi kashinsa a hannu, saboda wannan Sejjil ɗin da kuke gani wani makami ne mai hatsarin gaske, wanda yana daga ɗaya daga cikin makaman da aka gwada shi 12 ga wata, wanda suke ce mai Gods. To yanzu ma an canza wani suna, wani suna ake masa, ana ce mai Dancing Missile, saboda wannan makamin an ƙara masa wani ƙaimi da wani wannan gudu. Idan yana tafiya akan iska sai ga inda ƙasar ruwa ya wani yana wani haka, yana wani haka. Idan ya ga wasu makaman suna ƙoƙarin su intercept nashi, sai kama rawa, yana haka, yana rawa. To yana cikin tafiya yana iya canja direction na tafiya tashi. To dai wannan missile ɗin da kuke gani, gaskiya jama'a, missile ne da Yahudawa sun koka da shi sosai. Ɗazun nan irin cikin ƙanƙanin lokaci ya je ya flat da wasu benaye guda uku, ya flat. Magana ta gaskiya dai, wannan makami da kuke gani, kai, ƙasar dai Isra'ila gaskiya suna ɗanɗana kuɗansu sosai. Ana interview dan ɗazu suke cewa a halin yanzu nan ƙasar Gaza ta fi su kwanciyar hankali, saboda yanzu Gaza ana iya 24 hours ba a ji bom ya sauka ba, amma Isra'ila ta kasance babu awa ɗaya na duniyar nan za su samu kwanciyar hankali. Idan Iran ta kai hari, idan Iran ta kai kan harin ya gama bambame waje, yan kwana kwana su zo a kashe waje can, a jima kaɗan sai ka ji su ma Hezbollah su ma sun je sun kai kawo hari. Kan Hezbollah su ma sun kawo hari, to kafin a gama ɗan rarrage wasu abubuwa, a kwakwantar da tarzoma, 'yan abubuwa da haka, to su ma Iran sun ƙara kawowa. A jima kaɗan ta ƙara kawowa. To suke cewa gaskiya sun kwashe cikin sati nawa ba sa samun bacci. Wannan abin ya kasance gaskiya wannan shine lokaci mafi muni a tarihin Isra'ila. Sannan kuma babbar matsalar ɗazu-ɗazun nan, kwamanda na IRGC ya ce, to fa ku sani fa, wannan makami da muke harba muku na irin Khorramshahr mai yar watsi da yawa ɗin nan, mu fa yanzu nan fa makamin da zamu fara amfani da shi a daki bunker. Wato wani ɗaki makami ne ake ce mai a daki bunker, wanda shi ba wai maganan wai irin ya ɗan yi kirashin ɗan gida da mota ya ɗan fasa waje ko wannan ba ne ba. A'a, shi bene na ƙarƙashin ƙasa, gida na ƙarƙashin ƙasa shi yake tunkara, yake tayar da shi. Lallai wannan yaƙi yaƙi ne wanda mai tsada da zamu kira shi mai tsada. Amurka da ƙasar Bani Yahudu suna tafka gagarumin kai, sun tafka gagarumin kuskure na tunkarar wannan ƙasa ta Iran. Sun suka tunkare ta ba tare da sun shirya ba, yadda ko da ma.